نبينا محمد إمام المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آل بيته المطهرين وصحبه المكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما.
آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.
آمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi na fassara Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Indimi Trust Islamic Center a nan garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 21 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta na gaskiya, ya karɓa mana kyawun ayyukan mu, kurakuran mu Allah ya gafarta mana, ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen musulmi. Waɗanda suke nufin mu da sharri, Allah subhanahu wataala ya shiga tsakanin mu da su. Jiya mun kai ƙarshen aya ta 11, yau kuma insha Allah za mu ci gaba daga aya ta 12, faɗin Allah subhanahu wataala: فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Na'am. Allah ta'ala yake cewa fala'allaka, mai yiwuwa kai ya Rasulullahi, tarikun zaka bar ba'd ma yuha ilayka, wani daga cikin abin da aka yi maka wahayi, wa da'iqun bihi sadruka, kuma kirjinka zai kuntata da wahayin da aka yi maka, an yaqulu, domin za su ce, laula unzila alayhi kanzu, me ya hana a saukar masa da wata taska, aw ja'a ma'ahu malak, me ya hana wani mala'ika ya zo tare da shi? Innama anta nadhir, kai dai mai gargaɗi ne kawai. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah wakili ne akan komai. A wannan ayar Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin irin ta'annuti da taurin kai na kafirai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda suke tinkarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tambayoyi na ta'annuti, duk da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu hujjoji gamsassu, ya kawo musu ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna gaskiyar Alkur'ani kuma gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun ki su imani. Allah ta'ala ke ta fala'allaka, malamai sun yi wajen basarori guda uku a nan. Fala'allaka asali da ala litaraji, mai yiwuwa, ko kuma suka ce littabi'i, ba abu ne mai aukuwa ba a ce ka bar isar da saƙon da Allah ta'ala ya ce ka isar. Wasu malamai suka ce istifham ne inkari, yanzu za ka bar, duk da cewa manzon Allah ba bari zai yi ba, ana so ne a zafarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada wani dalili ya sa a ce ba zai isar da saƙon Allah subhanahu wataala ba. Zabarar da shi ake yi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne, ba zai ɓoye abin da Allah ta'ala ya umarce shi da isar da shi ba. To amma wasu maganganu da kafirai suke faɗa, to yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana sa shi damuwa, shine wada'iqun bihi sadru, kirjinka yana kuntata. Kuntatar ƙirji ma'ana ya shiga cikin bakin ciki da damuwa. Saboda me? Ga hujjoji bayyananu yana karanta musu amma ba sa imani. Kuma maganganu da suke sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake samun damuwa da su, su ne abin da Allah ta'ala ya ambata a nan, an yaqulu, domin suka ce, laula unzila alaihi kanzu, inda shi annabin Allah ne da gaske, me ya hana a saukar masa da wata taska? Alkanzu shine ma'ana almalul kathir. Ya aka yana cewa annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi da ana masa wahayi daga sama, Amma gashi yana cikin talauci, ba shi da wadata. To wani ai ba annabi ba ne. Inda annabi ne, to mu ga ana saukar masa dukiya mai yawa daga sama. To malamai suka ce a nan, wato unzila alaihi, ba ma a bashi ba. To a galibi a dukiya bayarwa ake yi. To amma a nan a saukar masa ta yadda ya saba wa al'ada. Mutum zai yi sana'a ne ya samu arziki, ko zai yi noma ne ya samu arziki. To amma abin da suke so a nan shine kawai kai tsaye dukiya na ta zuba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwasa ya biya a bukatarsa. Domin kuma kan galibi a ƙasa ake samu. To amma su suke so a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi masa wani abin da yake ya saba wa al'ada domin tabbatar da annabcinsa. To an ba rashin hankalinsu ba, ai Qur'anin da manzon Allah ya zo da shi ya wadatar. Da yaransu ne Allah ta'ala ya saukar da Alqur'ani, kuma amma ba su iya kawo irinsa ba. Su ma sun gamsu da wannan Qur'anin ba irin maganar da suka saba ba. To amma saboda ta'annuti da tauran kai suna cewa in dai annabi ne da gaske yake, to mu ga an saukar masa dukiya mai yawa daga sama. Aw ja'a ma'ahu malak, ko kuma wani mala'ika zo tare da shi. Amma shi kadai ya zo yana wa'azi, wanda ba zai gamsar da kowa. Tunda ya ce daga Allah, manzo ne daga Allah, manzo ne ana yi masa wahayi, mala'ika yana zuwa masa, to a aiko da wani mala'ika yana tafiya tare da shi, yana isar da saƙon Allah tare da shi, to wannan zai sa a mu gamsu. To abin nufi a nan, wala allaka tarikun ba'd ma yuha ilayka wa dha'iqun bihi sadruka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kiransa yake kada ya ta'asirantu da ƙaryatawa da suke, kada ya tasirantu da izgiri da suke masa. Shi dai annabin Allah ne, kuma Allah subhanahu wataala zai bashi nasara. Kuma kada wannan ya sa ya bar jiyar musu abubuwan da ba sa so. Su abin da ba sa so shine a ce za su mutu, za a yi tashin alkiyama, Allah zai musu hisabi, saboda rashin imaninsu Allah zai sa su wutar jahannam. To ba sa son su ji wannan din. To shine ana zaburar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk yadda zafin wa'azin ya kasance, inda sako ne daga Allah, ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da muka ambata, wannan ta'annuti ne, amma ayoyi na Alkur'ani da aka saukar musu ayoyi ne masu gamsarwa. Duk mai son gaskiya da ya ji irin ayoyin Alkur'ani da manzo Allah ya karanta musu zai fahimci cewa wannan sako ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai son imani zai imani ba tare da ya yi tambayoyi na ta'annuti na neman a kure ba. Tambayoyi ne na neman a kure. Dama galibi shi mai son wanda baya son gaskiya, duk da irin bayanin da za ka yi masa, duk da irin hujjoji da za ka kawo masa, sai ya bar hujjoji bayyanannu, dalilai waɗanda suke bayyanannu a fili suke, sai ya je kama wani abu na shubha. Me yasa baka kawo kaza ba? Me yasa baka yi kaza ba? Dama asali ba shi da niyyar imani, yana so ne ya samu wa kansa uzuri, ya ce ai baka kawo masa hujja ba, alhali ka kawo masa hujja, komai an bayyana musu. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake bayyana mana a cikin wata aya, a cikin wata sura. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Suka ce annabi ne shi, Allah yana masa wahayi, har idan yana da wannan matsayi a gurin Allah subhanahu wataala, to me yasa yana tafiya cikin kasuwanni kuma yana cin abinci? Ai wannan ba annabi ba ne. In dai annabi ne, ya kamata ya zama daban da mutane, baya zuwa kasuwa, kawai abincinsa, baya cin abinci, in ma ya buƙaci wani abu kawai a kawo masa daga sama. Laula unzila ilayhi malak, unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira. Inda gaske ne shi annabi ne, to me zai hana a saukar da wani mala'ika tare da shi? Mala'ikan nan yana masa, yana gargaɗi, yana wa'azi tare da shi. Amma an bashi shi kadai yana wa'azi kuma ya ce annabin Allah ne, wannan ba za mu yadda ba, in ji kafirai. Aw yulqa ilayhi kanzu, kuma da Allah ta'ala ya faɗa a nan, laula unzila ilayhi kanzu, ko kuma a jeho masa wata taska, dukiya mai yawa daga sama. Aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, samar maka benaye, gidajen sama fiye da yadda ayoyi suka nema. Amma kuma mala'ika da suka nema ba daga cikin tsarin Allah subhanahu wata'ala ya tura wa mutane mala'iku ko mala'ika, domin halittar mutum daban, halittar mala'ika daban. Manufar aiko da manzo shine zo ya shirya da mutane. In mala'ika ne ta yaya za su fahimci juna da mala'ika?
To shine Allah ta'ala yake cewa wata aya: wa ma mana an-nas an yu'minu idh ja'ahum al-huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Babu abin da ya hana mutane su yi imani illa kawai suka ce dan me mutum irin mu Allah zai aike shi a matsayin manzo? Kullu kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Ai abin da yasa ba aiko da mala'ika ba kamar yadda kuke nema, saboda ai babu mala'iku a ban kasa, mutane ne. To saboda haka abin da ya dace da ku shine a aiko da mutum irin ku domin ya isar da sako. Domin shi annabi idan ya zo yana tare da jama'ansa, wa'azinsa ba shi ne sako da yake isarwa kawai da bakinsa ba. Tafiyarsa ma wa'azi ne, zamansa wa'azi ne, mu'amalarsa da mutane wa'azi ne, rayuwarsa ta aure wa'azi ne. Saboda haka abubuwa da yawa mutane za su kalla su yi koyi da shi. Ya samu an ka duba sunan manzon Allah shine hadisi shine ne abin da manzon Allah ya faɗa, abin da manzon Allah ya yi, ko abin da aka yi a gabansa manzon Allah bai hana ba. To saboda haka ba wai manufar ita ce kawai ya zo isar da sako ba, a ya rayu tare da ku, sannan ya zama to abin koyi gare ku. To wannan ita ce manufa. To amma kafirai da yake sun ɗauki manhajin ta'annuti, tauran kai, suka yi waɗannan tambayoyi. To almuhim, Allah ta'ala yana zaburar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada maganganu da suke faɗa masa na ta'annuti ya sa ya samu bakin ciki, ya haƙura ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ta'ala ke cewa innama anta nadhir, kai ai mai gargaɗi ne kawai. Za su yi imani ba za su yi imani ba, wannan ba gare ka. Ba umarce ka ka tsaga zuciyarsu ka sa imani a cikin zakatansu ba. Abin da ke wajibi a kaga shine ka isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya yi imani, falillahi alhamd, kai ka isar da saƙon Allah. Wanda kuma bai imani ba, dan kansa. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah mai iko ne. Allah, wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah wakili ne akan komai. Ma'ana wakil hafiz, mai kiyayewa. Allah subhanahu wataala wato ya san da halayen musu, zai kiyaye abubuwan da suka yi, sanda kuma gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai saka musu. Kuma Allah ya san da al'amuranka, game da al'amuranka zuwa ga Allah subhanahu wataala da zuciya, wato ka buɗe kirjinka, ka daina damuwa, ka daina nuna bakin ciki akan maganganu da suke yi, ka isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam a wata aya: fasda bima tumar wa a'rid 'anil mushrikin. Ka bayyana gaskiyar da Allah ta'ala ya umarce ka da shi, ka fada musu, wa a'rid 'anil mushrikina, ka kawar da kai daga mushrikai. Duk abin da suke faɗa kada wannan yasa ka fusata, ka samu damuwa, ka samu bakin ciki. Inna kafainaka almustahzi'in, lalle mu mun isar maka masu izgili. Izgilin da suke zai koma gare su, babu abin da zai cutar da kai. Alladhina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar, su ne waɗanda suke sanya tare da Allah wasu alloli na bauta. Fa sawfa ya'lamuna, da sanu za su sani. Wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, da hakika mun san da cewa kirjinka yana kuntata, mana kana samun damuwa. Babu shakka abin damuwa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba bakon mutanen Makka ba ne, a cikin su aka haife shi, a cikin su ya girma, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, har suna kiransa Muhammadul Amin, har suna kawo amanarsu suna ajiyewa. Duk wanda yake da wata dukiya yana ji mata tsoro, sai ya kawo ya ajiye gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da duk da haka da ya zo ce musu ni annabin Allah ne, manzon Allah ne, ya kawo musu da hujjoji, su ce masa makaryaci ne, mahaukaci ne, boka ne, matsafi ne, an tsafa shi, dukiya yake nema, girma yake nema. Kaga wanda zai masa ciwo, wanda bai san ka ba, bai san asalinka ba, bai san matsayinka ba, idan ya zarge ka da wani abu, abun mamaki ba. Amma wanda ya san ka gaba da baya, ya san ka ba ka da wata matsala, ya san ka ba ka da wani aibi, amma duk da haka ya rufe ido ya zarge ka da laifukan da ba halinka ba ne, a matsayin ɗan adam dole zai masa ciwo. To shine a nan Allah ta'ala ke ta wala qad na'lamu, da hakika mun sani, annaka yadhiqu sadruka bima yaqulu, kana samun kuncin zuciya, kana samun damuwa, kana samun bakin ciki da irin maganganu da suke faɗa maka. Saboda haka fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin.
Yau Allah tasbihi tare da gode masa, ka kasance daga cikin masu yin sujada, masu sallah. Wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, ka bauta Ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Anan faɗin Allah fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wannan akwai darasi mai girma ga masu wa'azi. A harkar da'awa akwai matsaloli. Bayan da za a kace za ka yi wa'azi tsakani da Allah, sai baka ka samu matsala, sai an zarge ka, in dai wa'azi za ka yi da gaske. Amma kana faɗa mutane ne abin da suke so, kana halarta musu abin da suke so, kana haramta musu abin da suke so, kana ƙawata musu rayuwar duniya, to wannan za ka zauna lafiya da su. Amma in dai za ka faɗa musu gaskiya da dacinta, to ba za ka zauna lafiya da su ba. Dole sai ka ji maganganu iri-iri. Saboda haka sai mutum ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama mai wa'azi magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-ulama warathatu al-anbiya'i. To abin da malamai suke faɗa, magadan annabawa, wa inal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirham wa innama warathu al-ilm. Malamai aw annabawa sun gadar da ilimi ne, ilimi suka bari, ba dukiya ba. Ga zo malami zaka gaji ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma malamai suka ce bayan ka gaji ilimin kuma zaka gaji halayensa da haƙurinsa da inda irin yadda ya guje wa duniya. To irin wannan duk zaka gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadin Allah fasabbih bihamdi rabbika, komawa ga Allah. Idan mutum ko malami ko mai wa'azi ya gamu da matsaloli, mutane suka sha a kansa, aka sa shi gaba, ana shirya masa makice makice iri iri, to abin da zai warware masa matsalarsa shine ya koma yana tasbihi, ya kama sallah cikin dare, ya koma ga Allah. To wannan zai tafiyar masa da kunci da wahala da damuwa da bakin ciki. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa manzon Allah. Yace mun san da cewa irin abubuwan da suke faɗa a kanka zai saka damuwa da bakin ciki. To ya za ka yi bakin cikin ya tafi? Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Ka yawaita tasbihi, subhanallah walhamdulillah, subhanallah wa bihamdi, ka tsarkake Allah, wa kun minas sajidin, kuma ka yawaita sallah. To waɗannan abubuwa da za su sa ka samu sauƙi. Kuma darasi ga masu wa'azi, kamar yadda muka ishara, wato saboda mutane kada ka ɓoye gaskiya, kada ka ɓoye gaskiya. Mutane suna so, ba sa so, zai musu daɗi, ba zai musu daɗi ba, za su gamsu da kai, ba za su gamsu da kai ba, za su yadda da kai, ba za su yadda da kai ba. Kai dai abin da ka fahimta na gaskiya ka isar. Wannan shine abin da na fahimta inda Allah ta'ala yake cewa manzon Allah, kada kunci ko damuwa dangane da maganganun da suke ba sa so su ji daga gare ka, wannan ya sa ka bar isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da ana fahimta wato shiddatu hirsin nabi sallallahu alaihi wasallam ala al'umma, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tsananin kwaɗayi don ya ga cewa al'umma sun shiryu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Manzon Allah yana da kwaɗayi sosai akan al'umma su shiryu, samu rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. To ya sama a wata ayar Allah ta'ala ke ba da masa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asaf. Yanzu zaka kashe kanka ne saboda bakin ciki, saboda sun juya baya, ba su yi maka imani ba, ba su yi imani da wannan alkur'ani ba. Za ka kashe kanka ne saboda bakin ciki? Ma'ana bai kamata ka yi wannan ba, ka ci gaba da haƙuri. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله، فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟
Na'am, Allah ta'ala ke cewa am Ba haka ba ne ba. Yaquluna, yanzu suna cewa iftara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkire shi. Kul, ka ce, fa'atu bi ashri suwarin mithli, ku kawo surori guda 10 kamar wannan alqur'ani, muftariyatin, kagaggu, waɗanda aka kirkire su. Wajen kuma ku kira man istata'tum, duk wanda za ku iya, min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqina, in har kun kasance masu gaskiya. Nan ma Allah ta'ala ya shiga wani ɓangare na ijazin alqur'ani. Qur'ani gagara badau ne, gagara koyo. Allah subhanahu wata'ala ya yi ijazin Larabawa, ya gagare su da wannan alqur'ani, yarensu wanda suna ji da shi, musamman zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Larabawa sun kai kimma wajen fasaha. To shine aka saukar da wannan alqur'ani da yarensu. To shine da ba su imani ba, kuma suna tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ne ya kirkire shi. Am a nan ma'ana bal, ba haka ba, a'a, yaquluna iftara. Yaquluna, akwai istifhami da malamai suke kaddarawa. A yaquluna, istifhami inkari, yanzu suna cewa, ma'ana bai kamata su faɗi wannan ba, bai kamata su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkiri alqur'ani, ya kago alqur'ani, ya kawo da kansa ba. Saboda haka in dai har suna ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kawo wannan alqur'ani da kansa, ba Allah ne ya bashi ba, ba wahayi ne daga Allah ba, to manzon Allah, Allah ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa. Kul, ka ce da su, kul, ka ce, fa'tu bi ashri suwarin mithli, ku kawo surori guda 10 kamar wannan alqur'ani. In dai kuna ganin cewa qur'ani ni ne na kirkire shi na kawo shi, to ga fili ga doki, kuma masu fasaha ne, masu iya magana ne, sai ku kawo surori guda 10 irin wannan alkur'ani, muftariyatin, wanda za ku kirkire su ku kawo su. Wajen kirkiran surori guda 10, wad'u, ku kira, man istata'tum, duk wanda za ku iya, gumakanku ne, masu shu'ara ku ne, aljani ne, duk wanda za ku iya, kuna ganin zai taimaka muku, ku kira shi, min duni la, kuma bayan Allah, ya taimaka muku wajen kirkiran surori guda 10 a su kawo. In kuntum sadiqina, in har idan kun kasance kuna da gaskiya cewa ni ne na kirkire shi. To idan ba ku iya kun kawo wannan ba, to ya tabbata alkur'ani ba ni ne na kirkire shi ba. Amma an ji kuna ganin cewa ni ne na kirkire alkur'ani, to kuma ku kawo surori guda 10 irin wannan alkur'ani. Shi ne aya ta gaba, Allah ta'ala yake cewa, fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba, fa'lamu, to ku sani, annama unzila bi ilmi Allah, wannan qur'ani an saukar da shi ne da ilmin Allah, wa an la ilaha illa hu, kuma babu wani abin bautawa da gaskiya illa hu, sai Allah shi kadai. Wa hal antum muslimun, yanzu za ku miƙa wuya? Fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba, ma'ana waɗanda kuka nemi taimakon su na gumaka ne da sauransu, ba su iya sun taimaka muku ba, sun amsa muku ba wajen taimaka muku wajen a kawo surori guda 10 kamar wannan alkur'ani. Yastajibu lakum, wasu malamai suka ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba, suna damiri zai koma ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam yastajibu lakum, ma'ana idan su kafirai ba su amsa muku ba wajen kirkiran ayo surori guda 10, ba su iya sun kirkiri surori guda 10 sun kawo muku ba, shine ma'ana fa in lam yastajibu lakum. Sun kawo, an kawo damirin jam'i ne ta'ziman lin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma wasu malamai suka ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba, annabi sallallahu alaihi wasallama da mu'minai, wajen kawo surori guda 10 waɗanda za su kirkire su, ma'ana idan sun kasa ba su kawo ba, to fa'lamu, ku sani, annama unzila, shi wannan qur'ani an saukar da shi ne bi ilmin lahi, da ilmin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lamu, ku sani, ma'ana ku tabbata akan ilmin da yaqinin da kuke da shi. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'minai sun yi imani da wannan alqur'ani, ba su da shakka, ba su da tantama akan wannan alqur'ani da wurin Allah yake. To fa'lamu a nan ba sabon sani ake so daga gare su ba. Fa'lamu ma'ana ku tabbata, ku ƙara yaƙini, ku ƙara tabbaci dangane da imani da wannan alqur'ani. Saboda me? Annama unzila bi ilmi Allah, Wannan Qur'anin an saukar da shi ne da ilimin Allah subhanahu wataala. Allah ne ya zaɓe ka ya baka wannan Alqur'ani, ba kirkiransa kayi ba. Saboda haka babu wanda zai iya kawo irinsa, domin Allah ne ya saukar da wannan Alqur'ani. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Haka nan muka yi maka wahayin wannan Alqur'ani. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman, kafin a saukar da wannan Alqur'ani baka san menene Alqur'ani ba, kuma baka san menene imani ba. To Allah ne subhanahu wataala ya zaɓe ka, ya saukar da wannan Alqur'ani da ilminsa. Wa an la ilaha illa hu, babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Fa hal antum muslimun, yanzu za ku miƙa wuya? Wasu malamai suka ce wannan Allah yana mukhatabar kafirai. Gashi kun tuhumci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne yake kirkiran Alqur'ani, sai aka kalubalance ku, ku kawo surori guda 10 irin wannan Alqur'ani. To idan kun kasa kawo surori guda 10 kamar wannan Alqur'ani, yanzu ya tabbata Qur'ani gaskiya ne daga Allah subhanahu wataala. Yanzu me ya rage? Fa hal antum muslimun, yanzu za mu miƙa wuya, ma'ana ku miƙa wuya. Wannan istifhami ne amma bi ma'ana amr. Wasu malamai suka ce mukhataba lil mu'minin, fa hal antum muslimun, ma'ana ku tabbata, ku ci gaba da miƙa wuya ga al'amarin Allah subhanahu wataala, ku ci gaba da tabbata akan imanin. Tunda dai kafirai sun kasa kawo surori guda 10 irin wannan Alkur'ani, to wannan ya kamata ya ƙara muku wato tabbaci ko gaskiya na wannan Alkur'ani. To saboda haka ku tabbata, ku dawwama wajen miƙa wuya ga al'amarin Allah subhanahu wataala, wajen wato wajen miƙa wuya dangane da gaskiyan wannan Alkur'ani. Malamai suka ce fa hal antum muslimuna, Allah ya kawo jumla ismiya domin nuna a dawa. Kamar da malamai suke faɗa, Allah ta'ala ya kalubalanci wato kafiran Makka akan gaskiyar wannan Alkur'ani a yanayi daban-daban. Abu na farko, an neme su su kawo irin wannan Alkur'ani. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din dhahira. Inda aljani duniya gaba ɗaya, mutanen duniya gaba ɗaya za su haɗu su kawo irin wannan Alkur'ani, ko da suna taimakawa junansu ba za su iya ba. To shine a nan Suratu Hud, game da mabiyan malamai suka tafi sai mataki na biyu, idan Qur'ani gaba ɗaya ba za ku iya ku kawo irinsa ba, to ku kawo surori guda 10. To nan ma suka kasa. To shine a cikin Suratu Yunus, game da makaranta bara, Allah ta'ala yake ta am yaqulu naftara qul fatu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Idan ba ku iya kun kawo irin wannan Alqur'ani ba cikakken sa, kun kasa kawo surori guda 10, to yanzu abin da ake so, ko da sura ɗaya tilo sai ku kawo. Amma suka kasa. To shine Allah ta'ala ya sake nanata wannan cikin Suratul Baqara bayan an je Madina: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Da har kuna da shakka dangane da Qur'ani da muka saukar wa bawan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ku kawo ko da sura ɗaya tilo kamar wannan Alqur'ani. To Allah ta'ala ya ce fa in lam taf'alu, idan kun kasa yi, walan taf'alu, nan gaba ma ba za ku iya ba. To saboda haka Qur'ani ya tabbata mu'jiza al-khalida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza mai dawwama. Allah ta'ala ya ɓoye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jizozi da dama a rayuwarsa, amma duk mu'jizozin da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi, amma Qur'ani shine ya dawwama. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe, babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Qur'ani ya dawwama har zuwa ran tashin alkiyama. Manzon Allah baya nan, amma ana karanta Alqur'ani, ana yada addinin musulunci, ana kafa hujjoji akan mutane. Qur'ani wajen fasaharsa da balagarsa babu irinsa, irin tarkibin Alqur'ani babu irinsa, wajen ma'anoninsa, ma'anonin Alqur'ani yana kunshe da su babu irinsa. To shi yasa malamai tun daga zamanin sahabbai har yau ana karanta Alqur'ani ana istinbati. Wani malami ya karanta Alqur'ani, ya karanta ayoyin Alqur'ani, ya fahimci wani abin da wasu ba su fahimta ba. Shi Allah ta ƙara liyadabbaru ayati. Suna ana tadabburi, sai ka ji Kana fahimtar wasu abubuwa wanda ka koma tafsiri ba ka samu ba. Wannan ijazi ne na Alƙur'ani. Ma'anonin Alƙur'ani ba sa ƙarewa. Ka karanta aya ɗaya misali sau 10, sau 30, duk sanda ka ji ka dawo sai ka ji wata ma'ana ta bayyana gare ka, inda har kana fahimtar Larabci, kana fahimtar Alƙur'ani. To wannan Alƙur'ani gagara koyo ne wanda Allah ta'ala ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ta'ala ya kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau, inda kafirai za su iya su canza wannan Alƙur'ani da sun canza. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To wannan kadai ya isa ya nuna ƙarfin wannan Alƙur'ani, irin da suke gaba da musulmi, suke yaƙar al'ummar musulmi, suke musulmi makirce makirce iri iri, amma ba su iya sun canza Alƙur'ani ba. Harafi ɗaya na Alƙur'ani idan ka canja, yana wani Alaramma dan Afirka baya ma fahimtar Alƙur'ani, shi ya haddace sai ce nan gurin ba an canja wannan kalma, an canja wasali. Wanda za ka ce masa ya fassara Suratul Fatiha ko Suratul Nasi, ba zai ya fassara ba. Amma idan ka canja wasali a cikin Alƙur'ani, zai ce kai nan ba an canja. To mu'jiza na wannan Alƙur'ani, inda kafirai za su iya su canja wannan Alƙur'ani da su canja, irin da suke yaƙar al'umma musulmi. Amma Allah ta'ala ya kare Alƙur'ani. To amma ta ina kafirai za su samu nasara akan mu? Ta ina za su samu nasara akan mu? Wajen hana mu aiki da Alƙur'ani. Wajen hana mu aiki da Alƙur'ani. Sun kawo abubuwa iri-iri, fitintunu iri-iri, makirce-makirce iri-iri, abubuwa na lalata tarbiyya iri-iri, sai su hana mu aiki da Alƙur'ani. Gashi muna karanta Alƙur'ani, nuqimu hurufahu wa la nuqimu hududahu. Harufan gashi ana ta karanta, ana ta haddacewa, amma ka zo aiki ba, kada ne illa ma rahim Allah. Da wannan za su samu nasara akan mu. Amma inda kamar da ake haddace Alƙur'ani, kamar da ake fassara shi, haka nan ana aiki da Alƙur'ani da halin mu, ba haka zai kasance. To amma ba rashin aiki da Alƙur'ani yasa al'umma musulmi sun koma baya. Yana daga cikin mu'jizan Alƙur'ani, ko kafiri ne idan yana sauraron Alƙur'ani sai ka ji ya masa tasiri, ko kafiri ne. Wani yake cewa irin masu da'awa a wata ƙasa ta Afirka sun buɗe gidan rediyo, Shi Abdulrahman Smith, wani malami ne, a wani likita ne mutumin Kuwait, medical doctor ne, amma ya zaɓa wa kansa yi wa addinin Allah hidima, ya bar ƙasarsa ta Kuwait. Kuwait a ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce ta Larabawa, mutane ne 'yan kalilan suna da arzikin man fetur, daɗi suke ji. Amma ya bar ƙasar Kuwait ya je yake zama yake a Afirka, ƙasashen Afirka, a kauyuka cikin sauro da duhu da wahala. An sha yunƙurin kashe shi saboda irin hidima da yake addinin musulunci, irin yadda mutane suke musulunta a hannunsa. Ya kafa makarantu, ya kafa asibitoci, ya aiki sosai, dubbai ko kuma miliyoyi sun musulunta a hannunsa. Da yake cewa sun buɗe gidan rediyo a wata ƙasa ta Afirka, to suna sa karatun Alkur'ani. To shine sai wata ran wani wanda ke ba musulmi ba ya zo gurinsu, ya ce, "Music da kuke sa wani ina jin daɗinsa." Shi music ya ce, "Wannan wani irin music ne?" Ya ce, "Wanda music kuma?" Ya ce, "Gidan rediyo kaza da kaza, daga lokaci kaza kaza kuna sa wata waƙa, yana ratsa jikina." Kusa wannan ai ba music ba ne, wani Alkur'ani ne, maganar Allah. To me Alkur'ani? Aka yi masa bayani, sai ya musulunta. To shi yasa kamar da Ahmad Shauki yake cewa, ja'a annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi hakimin ghairi munsarim, ayatu kullama tala al-mada jiddun yaziduhunna jamal al-itqi wal qidam. Yace annabawa sun zo da ayoyi, amma duk sun tafi da ayoyinsu. Annabi Musa ya zo da sanda, sannan tana nan yanzu. Annabi Isa alaihi salam yana warkar da mai cutan barasu, yana warkar, yana tada matattu da izinin Allah, amma da ya tafi shi ke. Amma Alqur'ani, wajitana bi hakimin ghayr munsari, littafi mai hikima wanda baya wuce. Ya sauka shekara 1400 da wani abu, yanzu ana karanta ana fassarawa, sai ka ji kamar yanzu yanzu ne ake saukar da shi. Ya dace da mutanen wancan zamani, yanzu kuma mu kuma ya dace da mu. Wasu abubuwan da Qur'ani ya ishara gare su, yanzu ne ma ake ƙara fahimtar abin da Qur'ani ya faɗa. To duk wannan Na nuna ƙarfin a wannan Alƙur'ani. Saboda haka babu gatan musulmi kamar lura da Alƙur'ani. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mataki na farko, a karanta Alƙur'ani, a fahimce shi, kuma a yi aiki da shi. To shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun karanta ayoyi guda 10 ba za su ƙara ba sai idan me sun yi aiki da shi. Ayoyi guda 10 sai da sun yi aiki, sun haddace, sun fahimta, sun yi aiki da ayoyin kafin su ƙara. Amma kuma yau ba mahaddacin Alƙur'ani ne, baya kuskure wajen karatun Qur'ani, amma kai mu'amala da shi kace anya wannan al'alarama ne ko? Saboda haka sai a hada tarbiyyar karantar da Alƙur'ani da kuma tarbiyyatar da mutane aiki da Alƙur'ani. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Na'am.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa man kana yuridu al-hayata ad-dunya, wanda ya kasance yana nufin rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙawarta, nuwaffi ilayhim a'malahum, za mu cika musu sakamakon ayyukansu, fiha, a wannan rayuwa ta duniya, wa hum fiha, kuma wannan rayuwa ta duniya, la yubkhasuna, ba a tauye musu haƙƙinsu. To a nan kuma Allah ta'ala ya kuma yana ba mu labarin waɗanda suke fifita rayuwar duniya kan lahira. Duniya kawai suka sa gaba, sun kisi imani da Allah, sun kisi aiki da abin da Allah ta'ala ya saukar. To shine Allah ta'ala yake faɗa mana hatsarin wannan. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya, duk wanda yana nufin rayuwa ta duniya, duniya nan kawai yake so, wa zinataha, da ƙawarta, a samu manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, idan kana da akawun a wannan banki, kana da akawun a wancan banki, yau kana ƙasa kaza, gobe kana ƙasa kaza, duniya nan kawai mutum yake so. To shin wannan ana nufi kafirai da kafirai aya take magana ko da musulmi aya take magana? Dukkanin rayukan guda biyu malamai sun faɗa. Wasu suka ce ai ana magana ne da kafirai, domin aya ta biyu Allah ta'ala ke cewa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Wannan na gobe kiyama ba su da wata sakayya sai gidan wuta. Ma'ana zahirin aya za su dawoma wutar jahannama. Wannan kuma ya fi dacewa da me? Da kafirai. Wasu malamai suka ce a'a, da ahlul riya ake nufi, musulmai masu riya suna neman duniya da aikin ibada. To amma ya za ku da faɗin Allah ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar? Ina su Ibn Qayyim suke cewa ai imani iri biyu ne. Akwai imanin da zai hana ka shiga wuta, cikakken imani kenan. Sannan akwai imanin da zai hana ka dawwama a cikin wuta. Ta yi ka shiga wuta, amma kuma imanin sai hana ka me? Dawwama. To wannan babu. Wasu malamai suka ce a umumin aya dukkan sun shiga ciki, ya shafi kafirai, ya shafi musulmai. Man kana yuridu alhayata ad-dunya, duk wanda yana nufin rayuwar ta duniya, wa zinata, da kawarta, jin daɗin wannan duniya na kawai yake so, ba wani abu yake so ba. Nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, za mu cika musu sakamakon aikin da suka yi. Sun yi ayyuka na alkhairi, ya yi sadaka, ya sada zumunci, ya karanta Alkur'ani, ya taimaki mutane domin ya samu matsayi a nan duniya. To Allah ta'ala ya ce abin da ya nema na duniyan nan za mu bashi cikakke, babu abin da za mu rage masa. Matsayi yake so, eh to ga matsayin. Dukiya kake so, to ga dukiya. Babu abin da za mu rage musu. Wa hum fiha la yubkhasun, ba za ta tauye musu komai ba. To shine Allah ta'ala ke cewa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. To idan muka ce kafirai kenan, to waɗanda suka nemi duniya, suka rayuwar duniya, ba su imani da Allah ba, waɗanda su ne laysa lahum, ba su da fil akhirati, lahira wa kiyama, illa an-nar, sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, abin da suka aikata ya rushe, wa batil ma kanu ya'malun, abin da suka aikatawa ya suka sun kasance suna aikatawa ya lalace. Ma'ana sun tashi a tutar babu, sun yi asara. To wannan ayar tana nuna mana hatsarin abubuwa guda biyu. Hatsarin riya, In aka ɗauka musulmi ne, zai yi ibada, zai yi sallah, zai yi sadaka, zai yi aiki na alkhairi domin a yaba masa, domin ya samu girma, ya samu alkhairi gurin mutane. Mun ga hadisin Abu Hurairah, awwala man tusa'aru bihim an-nar. Mutum ya karanta Alqur'ani, ya mai kuɗi ne, ya ba da sadaka, ya taimaki addinin Allah, mutum ne ya fita jihadi, amma duk Allah ta'ala ba zai karɓa daga gare su ba. Sakayyar su shine Allah ta'ala ya sa su cikin wutar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Ana aghna ash-shuraka an shirk, wa man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkuhu." Riya shirka ce karama. Duk aikin da za ka yi ka sa riya a ciki, kai wa Allah shirka. Allah subhanahu wataala babu ruwansa da wanda aiki. A hadisin Abu Dawud, manzo Allah yake cewa: "Man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah." Misali manzo Allah ya bayar na irin da mutum zai juya aikin da za a nemi lahira da shi ya koma yana neman duniya. Ya ba da misali da ilmi, ilmin da ana neman lahira da shi, yadda Allah ake nema, karatun Alkur'ani, karatun hadisi, karatun tauhidi, ka fahimci addini, ka bauta wa Allah. To amma mutum zai nemi irin wannan ilmin ne domin la ya ta'allamu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, dan ya samu wani da duniya. Bari in karanta Alkur'ani, in haddace Alkur'ani, in zama limami, in zama mai wa'azi, mutane su girmama ni, in samu arziki. To manzo Allah ya ce: "Lam yajid arfal janna yawm al-qiyamati", ba zai ji kamshin aljanna. To wannan na nuna mana hatsarin riya, ka nemi duniya da aikin da ake neman lahira da shi. Sannan a ɓangare na biyu, wani ayar tana nuna mana hatsarin wato damuwa da duniya. Mutum tashinsa duniya, zamansa duniya, mu ba mu samu ba, wani ya samu arziki, ni ba samu arziki ba, mutum ya tada hankalinsa akan duniya. To wannan zai sa ya bar hanyar Allah subhanahu wataala, ya fada wa cikin sabon Allah. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Tirmidhi yake cewa, wato: "Man kanat al-akhiratu hammahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu." Duk mutumin da yake hammunsa, damuwansa ita ce lahira, tunaninsa kullum shine ya zai yi tsira gobe kiyama, ya samu rahmar Allah, ya samu gidan aljanna. Ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, sai Allah ya bashi wadatar zuci. Motarsa ɗaya ce, gidansa ɗaya ce, jarinsa miliyan 2 ko 500,000, hankalinsa kwanci. Allah ya sanya wadata cikin zuciyarsa. Wa jama'a lahu shamlahu, sai Allah ta'ala ya tattara masa al'amuransa, ba zai raba masa hankalinsa, cikin kwanciyar hankali yake. Saboda me? Bai damu da duniya ba, lahira ya sa gaba. Wa atatu dunya wa hiya raghima, duniya sai ta zo masa ko da ba ta so. Ma'ana ba sai ya sha wahala ba zai samu duniya, yana da harkokinsa normal, amma sai ka ji Allah ya arzuta shi saboda hamminsa lahira. Wa man kanat ad-dunya hammahu, wanda kuma duniya ita ce damuwarsa, ban samu kaza ba, ban samu kaza ba, ban da dukiya, ban da mota, ban da gida, ban da miliyoyi. Ja'ala Allahu faqrahu bayna aynayhi, sai Allah ya sanya talaucinsa a kankanin idansa. Ma'ana kullum babu abin da gani zai gani sai talauci. Na wanda ba su kai shi ba suna ganin yana da shi, Alhaji wani yana da mota, yana da gidaje guda uku, ai shi alhamdulillah. Domin wani ko gida ɗaya bai da shi, gidan haya ma yake. Suna ganin sa yana da arziki, amma kuma shi kuma ya zauna sai ce mu kan mun zo duniya rakiya. Allah sanya talauci, ba abin da yake gani sai talauci, saboda babu godiya, duniya kawai ya sa gaba. Wa farraqa Allahu alaihi shamlahu, Allah kuma ya farraka al'amarinsa, hankalinsa a rarrabe, yana nan yana can, tashi hankali ba kwanciyar hankali. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. To a duniya nan ba zai samu ba sai abin da Allah ya kaddara masa. Duk inda ka buga, in ma ka kashe mutum ka ci nama, ko ka yi tsafi, ko ka yi luwadi nan kai arziki, ƙarshe dai abin da Allah ya rubuta ne shi za ka samu. Luwadi ba zai sa ka samu abin da Allah bai rubuta maka ba. Ka kashe mutum ka ja jininsa ba zai sa ka samu abin da Allah bai rubuta maka ba. Ba ana samu wannan da yawa ba. Mutum ya yi luwadin da neman kuɗi kuma ba zai kuɗin ba. Ya kashe mutum, ya yi tsafi, ya kashe mutum kuma ba zai kuɗin ba. Eh, to wannan akwai. To Allah ta'ala yake man kana yuridu hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha. Za mu cika musu sakamakon abin da suka aikata, ma'ana za mu ba su duniyar da suke so.
Zahirin ayar idan ka duba, duk wanda ya nemi duniya ko zai samu. Amma Allah ta'ala ya kawo kaidi a cikin suratul Isra: man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. In ka nemi duniyar ma, Allah ta'ala in ya ga dama ne zai baka. Kuma duk ba duk abin da ka nemi Allah zai baka. Allah zai baka abin da ya ga dama, kuma zai baiwa wanda ya ga dama. To saboda haka mafita ita ce ka gyara tsakaninka da Allah, kada duniya ta sa a ka rasa addininka. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Amin.
Kuma nan ana karantar da mu kada ka tada hankalinka in ka ga wasu Allah ya hore musu duniya, suna facaka da dukiyarsu, suna jin daɗin rayuwarsu. Kada ka tada hankalinka, baka san me suka yi, a wani hali suke ciki ba, kuma kila baka san kuma wanda irin tanadi Allah ya masa lahira ba. Saboda haka musamman kafirai, Allah ta'ala ya ba su duniya, dama ba su da lahira. Kada musulmi ya tada hankalinsa akan abun a duniya dan ya ga wani Allah ya hore masa duniya. Ba mamaki an gaggauta masa ladarsa ta lahira ce. To Allah subhanahu wataala ya dace da mu.
Amin.
Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abinda muka yi ya zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗaya mu. Sai dai ku haƙuri, jiya da yau duk ana fama da mura. To Allah ya samu dace. Allah subhanahu wataala ya ba mu zama lafiya wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashen musulmi. Waɗanda suke nufin mu da sharri, Allah subhanahu wataala ya shiga tsakanin mu da su. Allah subhanahu wataala ya dace da shugabannin mu zuwa ga abin da ke shine mafi alkhairi. Allah ya gafarta iyayenmu da malumanmu wanda suke raye, Allah sanya albarka cikin su a rayuwarsu. Allah subhanahu wataala marasa lafiya ma Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, zuriya ma Allah ya musu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.